Ta zargi Isra'ila da Amurka da kai harin bom a wajen wani taron tunawa da babban kwamandan sojin ƙasar Qasim Soleimani, inda kusan mutane 100 suka mutu. Shugaban Iran Ibrahim Raisi ya yi gargaɗin cewa bashi Isra'ila ta ci.
And Iran's supreme leader, Ayatollah Ali Khamenei, said there would be
Wakiliyar BBC ta ce shi ma jagoran addini na ƙasar Ali Khamenei ya ce za a mayar da martani mai tsanani akan harin da ke zaman mafi muni a ƙasar cikin gwamman shekaru. Bama-bama dai sun tashi ne a wata makabarta a birnin Kerman lokacin da jama'a suka taru a ranar tunawa da Janar Qasim Soleimanin. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce Iran na neman ta rataya wa Amurka jakar tsaba ne kawai. Kazalika ya ce babu wata shaida da ke nuna Isra'ila na da hannu a lamarin. Sanarwar haɗin gwiwa da wasu ƙasashe 12 suka fitar, ciki har da Amurka, ta gargaɗi 'yan tawayen Houthi a Yemen akan ci gaba da kai hare-hare akan jiragen ruwa na kasuwanci a tekun Maliya. Sanarwar ta ce mayaƙan su kuka da kansu idan suka ci gaba da yin barazana ga rayuka da 'yancin zirga-zirga. Masharhanta na ganin da alama wannan gargaɗi mafarin ɗaukar matakin soji ne akan Yamal. Yawancin manyan kamfanonin sufurin jiragen ruwa na duniya a yanzu na kaucewa tekun Maliya, inda suke bi ta kudancin Afirka, abinda ke ɗaukar lokaci mai tsawo. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci kotun ƙolin ƙasar ta yi watsi da matakin da jihar Colorado ta ɗauka na cire sunansa daga takardar ƙuri'a a jihar a zaɓen watan Nuwamba. Mr. Trump, wanda ya fi farin jini cikin masu neman takara a jam'iyyar Republican, ya ce aikin majalisar wakilai ne ayyana wanda zai iya riƙe ofis, ba jihohi ba. A watan da ya gabata ne babbar kotun jihar Colorado ta ce Mr. Trump, wato ta cire sunan Mr. Trump daga masu takara saboda rawar da ya taka a harin majalisar dokokin ƙasar Capitol a Washington shekaru 3 da suka gabata. To, kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. An kwashe sa'o'i da dama ana kwashe mutane daga ginin majalisun dokokin wasu jihohi a Amurka sakamakon barazanar tashin bom. An aika wa 'yan majalisar saƙon imel na barazana da ke cewa bama-baman da aka ɓoye za su tashi nan da 'yan sa'o'i, inda kankace kwabo aka fara kwashe jama'a. Ba a iya gano bama-baman ba, kuma hukumar tsaro ta FBI ta ce ba ta da wani kwakwaran bayani da zai iya tabbatar da sahihancin barazanar. Jihohin da lamarin ya shafa sun hada da Kentucky, da Georgia, da Montana, da Wyoming, da Missouri da kuma Maryland. Wata kotu a birnin New York da ke Amurka ta fitar da ɗaruruwan takardu da ke ɗauke da sunayen mutanen da ke da alaƙa da mutumin nan Jeffrey Epstein da kotu ta kama da laifin lalata da ƙananan yara. Sun haɗa da abokan aiki da na huɗar biloniyan ɗan kasuwar wanda ya kashe kansa a kurkuku shekaru 5 da suka gabata. Ya kasance amini ga masu kumbar susa da dama a duniya, ciki har da hamshakan 'yan siyasa da 'yan kasuwa da 'ya'yan gidan sarauta kamar Yarima Andrew, ɗan uwan Sarki Charles na Ingila.
People like former presidents Donald Trump and Bill Clinton. Yes, their names.
Wakilin BBC ya ce cikin waɗanda aka ga sunayensu har da tsaffin shugabannin Amurka kamar Donald Trump da kuma Bill Clinton. Bankadar dai wani ɓangare ne na shari'ar da ake wa wata ƙawar marigayin Ghislaine Maxwell da ke zaman ɗauri na tsawon shekaru 20 bayan samun ta da laifin safarar yara don lalata da su. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Duk bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Kamar yadda aka ji wataƙila a labaran duniyar, an wayi gari cikin makoki a Iran akan kisan mutanen da aka yi a wani harin bama-bamai a wajen wani taron tunawa da babban kwamandan sojin ƙasar Qasim Soleimani, inda kusan mutane 100 suka mutu. Wannan hari dai na zo ne da lokacin da ake nuna fargabar makomar zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Shugaban Iran Ibrahim Ra'isi ya zargi Isra'ila da Amurka, wato da Amurka, hannu a wannan hari. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Harin ya auku ne a kusa da makabartar da mutane ke taruwa domin taron addu'o'in zagayowar ranar mutuwar Qasim Soleimani, wanda ya rasu a harin jirgin Amurka mara matuki shekaru 4 da suka gabata.
An jiyo yadda mutane suka riƙa ihu da gudun neman tsira bayan fashewar bam na farko a harin da Iran ke cewa shine mafi muni da aka kai mata a cikin shekaru 42. Isra'ila da Amurka sun musanta da hannunsu a harin da Iran ke zargin su. Sai dai shugaban Iran Ibrahim Ra'isi ya gargaɗi Isra'ila, yana mai cewa za ta ɗanɗana kuɗarta. Ya ce, "Ina gargaɗi ga gwamnatin Yahudawa, kada ku yi tantama. Wajibi ne ku ɗanɗana kuɗar ku kan wannan laifin da sauran laifukan da kuke aikatawa, wanda sai kun yi da na sani." A lokacin mayar da yawu da wani ɗan jarida a fadar gwamnatin Amurka lokacin wani taron manema labarai, kakakin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro John Kirby ya ce babu alama da ke nuna Isra'ila ce ta kai wannan hari.
We have no indication at this time at all.
Ya ce babu alama a wannan lokaci da ke nuna Isra'ila da hannunta a wannan hari. Kuma ni ba ma zan ce komai akan abin da ya shafi wata ƙasa ba. Kawai abin da nake son a sani shine mu ba mu ga shaidar da ke nuna akwai hannun Isra'ila ba. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin. Mai magana da yawunsa Florencia Soto Nino ta bayyana matsayarsu a wani taron manema labarai.
The Secretary General calls for those
Ta ce Sakatare janar ya kira da a hukunta waɗanda ke da hannu a wannan hari, sannan Sakatare janar na cikin alhini da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mutanen da suka mutu da gwamnatin Iran da fatan waɗanda suka jikkata su warke a cikin ƙoshin lafiya. Harin na ranar Laraba na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargaba kan barazanar sabbin tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya, bayan kisan da aka yi wa babban jigo a ƙungiyar Hamas da Iran ke goyon baya a wani harin jirgin sama mara matuƙi da ake zargin Isra'ila a Lebanon.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan ko muka je Najeriya, wata guda kenan da aukuwar harin bama-bamai ta sama ta hanyar amfani da jirgin sama marar matuƙi wanda aka bayyana da cewa na kuskure ne a ƙauyen Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Yayin da al'ummar ƙauyen da na wato yayin da al'ummar wannan ƙauye suka taru suna taron maulidi. Al'amarin da ya yi sanadin asarar rayuka fiye da 100, wasu da dama kuma suka tsira da munanan raunuka, baya ga asarar kadarori. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Bayan aukuwar abin kaice-kaicen a ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna a ranar 3 ga watan Disamban da ya gabata, an yi ta alƙawura da dama ga mutanen ƙauyukan da abin ya shafa, inda gwamnatin tarayya ta bayyana aniyar sake gina ƙauyen da harin ya ragargaza ta hanyar gina musu gidaje da asibitoci da makarantu da hanyoyi da dai sauransu. Su ma gwamnatocin arewacin Najeriya sun bayar da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 180, yayin da 'yan majalisar wakilan Najeriya na arewacin ƙasar suka bayar da gudunmuwar naira miliyan 45 tare da alkawarin samar da wasu ayyukan raya ƙasa. Majalisar Dattawan Najeriya ita ma ta bayar da tata gudunmuwar ta naira miliyan 109. To kowane hali mutanen da harin na Tudun Biri ya shafa suke ciki ya zuwa yanzu?
Sunana Suleiman Sha'ibu mai anguwan Tudun Biri. To halin da muke ciki dai muna cikin godiyar Ubangiji. Tunda abu ya faru kuma ya wuce, sai dai juyayen abubuwan da ya faru. Kuma alkawarin da gwamnati ta yi muna nan muna sa mata ido, kuma tana kyakkyawan alkawari, kuma mutanen mu da suna asibiti tana kula da su bakin gwargwado. Mun samu gudunmawan abinci bakin gwargwado. Local government ta ba da, fitar ma ta ba da, federal ita ma ta zo ta aiko da shi. Kuma kungiyoyi duk sun kawo mana gudunmawa dai bakin gwargwado.
Idris Dahiru, wani wanda ya rasa mutum 34 a cikin danginsa a wancan hari na Tudun Biri, shi ma ya yi ƙarin bayani daga asibitin da yake jinyar wasu daga cikin mutanen da harin ya rutsa da su.
A halin yanzu mutum 13 ne wanda suka rage mana yanzu a asibiti, don saboda an yi discharge ɗin wasu, kuma gwamnati ta ɗauke su zuwa ministry tana kula da su da komai da komai.
To ina batun 'yan garin Tudun Birin da aka tsugunar a Kaduna?
Ana nan ana kula da su daidai gwargwaron iko, kuma gwamna da kanshi ma yana ziyartar wannan wuri domin yana nuna halin damuwa. Abin da ya nuna shi baya son ya koma da kowa wurin nan sai ya tabbatar da an yi gine-gine a wannan gari namu.
To kuma alƙawuran da aka yi ta muku fa?
An yi mana alƙawura da dama kamar hanya, gidaje, makaranta da kuma security ma.
To ya zuwa yanzu kun fara ganin alamun cika alƙawuran nan?
Eh, alhamdulillah, tunda mai girma gwamna har ya tura gireda guda huɗu maza maza an share ma hanya, kuma ya kafa kwamiti akan bibiyan alƙawuran da aka yi domin a cika mana, kuma muna nan muna saurare.
Dangane da batun wannan kwamiti kuwa, ga ƙarin bayani daga bakin Muhammad Lawal Shehu, mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna.
Ita wannan kwamiti da mai girma gwamna Sanata Uba Sani ya kafa, wanda take ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, an kafa ta ne domin ta tattara bayanai irin kuɗaɗen da aka samu gudunmuwa. Kuma ita wannan kwamiti ta ƙunshi su mutanen Tudun Biri ɗin, akwai wakilan gwamnatin jihar Kaduna a ciki, da dai sauran waɗanda dai ake ganin za su taka wani rawa domin a ga cewa kuɗaɗen da aka samu an kasafta su yadda ya kamata kuma sun kai ga waɗanda aka yi tara kuɗin domin su.
Hankali dai yana ci gaba da komawa ne ga batun yadda za a cika ilahirin alkawuran da aka yi wa jama'ar ƙauyukan da harin na Tudun Biri ya shafa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya ne, amma wannan karan kan batun da ya shafi ilimi, inda batun zargin digiri na bogi da wasu 'yan Najeriya ke samowa a wasu ƙasashe makwabta na ci gaba da jan hankali, inda masana ke cewa ya kamata gwamnati ta zurfafa bincike domin bankaɗo tushen badakalar. Tuni dai hukumar ICPC da ke yaƙi da almunda.